Na ɗai, EXCO na mazaɓa na mazaɓar Birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da Honorable Ibrahim Umar Ɗangaladima, sakataren jam'iyya na APC na jiha, sun dakatar da shi daga jam'iyyar APC. Mu ma mun aminta da wannan dakatarwa. Haka kuma EXCO na mazaɓa na Birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da Alhaji Yusuf Adamu A Goma, ciyaman na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, sun dakatar da shi daga zama memba na jam'iyyar APC. Mu ma mun aminta da wannan dakatarwa. Haka kuma EXCO na mazaɓa na Birnin Magaji sun aminta da dakatar da Bello Mai Zogale, wanda ake sani da Bello Mai Amaka, ciyaman na mazaɓa ta jam'iyyar APC ta Birnin Magaji, a sun dakatar da shi daga jam'iyyar APC. Mu ma mun tabbatar da wannan hukunci. Haka kuma EXCO na mazaɓa ta Birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da sakataren jam'iyya na mazaɓa Salmanu Umar daga jam'iyyar APC. Mu ma mun tabbatar da wannan hukunci. Don haka ina sanar da jama'a cewa daga yau waɗannan bayan Allah guda huɗu da muka karanta muku, Honorable Ibrahim Ɗangaladima, Alhaji Yusuf A Goma, Alhaji Bello Mai Zogale da Salmanu Umar, daga yau ba 'yan jam'iyyar APC ba ne sai an gama binciken da ake yi.
Mai kallo bai manta ba, a jiya ne wato jam'iyyar ta APC ta Ward in Birnin Magaji Ward suka yi taro su 23, inda suka dakatar da sakataren jam'iyyar na wato Ibrahim Umar Ɗan Galadima daga jam'iyyar ta APC, inda SCON su 23 na wato Ward N suka kuma dakatar da Alhaji Yusuf Adamu Awa Goma daga ita ma ainihin jam'iyyar ta APC. Duk ajiyan ne dai SCON na Ward N na Birnin Magaji suka dakatar da Bello Mai Zogale, inda kuma suka ƙara dakatar da wato sakataren na ward ɗin na wato Salmanu Umar. Daga nan ne kuma suka aiko da takardarsu zuwa ga jam'iyyar ta wato ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Bayan daga nan su kuma EXCO na Birnin Magaji suka tattauna, daga nan kuma suka aiko da wato wannan ƙorafin da kansu zuwa ga EXCO na jiha, inda daga nan su kuma EXCO na jiha suka tattauna batun, inda kuma suka tabbatar da wato hukuncin da wato ainihin EXCO na mazaɓa na ward in Birnin Magaji suka tabbatar na korar wa'annan mutane daga jam'iyyar, inda kuma wato ainihin shi sakataren na wato Birnin Magaji shine ya gabatar da wato takardar ga hannun EXCO na jiha domin su tattauna da kuma yanke hukunci. Daga bisani bayan sun tattauna suka yanke hukunci na gabatar da wato hukuncin na ward in cewa wa'annan mutane lalle sun kore su daga jam'iyyar. Ga dai yadda zaman ya wakana a garin Gusau, babban birnin jiha, kamar haka.
In akwai abin da kaka iya yi ka hana narkewar sukarin nan, to sai ka yi. Wannan shi yasa muka yunƙuro domin mu ceto jam'iyyar mu daga durƙushewa a wannan hali a wannan jiha tamu mai albarka. Domin muna da yaƙini cewa duk waɗanda ke irin waɗanda abubuwa a cikin jam'iyya, to ba masu son jam'iyya ba ne, masu wata manufa ne ga jam'iyya, masu son jam'iyya ta durƙushe ne domin manufohin kansu. Don haka zan yi amfani da wannan dama gabatar da wannan ƙorafi kamar yadda aka gabatar mana, in nemi shawarwarin EXCO akan wannan ƙorafi da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji ta yi, domin kowa ya tsoma albarkacin bakin shi akan wannan matsala. A gaskiya wannan matsala matsala ce mai girma, wannan matsala matsala ce babba, wadda idan ba a tara hankali wuri ɗaya ba, aka yi amfani da hankali aka shawo kan wannan matsala, to lalle wannan jam'iyya tamu ta APC tana bisa godabin rugujewa. Don haka ba mu buƙatar haka, kuma ba mu da ra'ayinmu ga APC ta ruguje, shi yasa muka zo domin mu ceto jam'iyyar APC. Zan yi amfani da wannan dama In saurari organizing secretary domin shi tofa albarkacin bakin shi a wannan ƙorafi da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji ta ba. Organizing, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar da kuka yi gabatarwa, na Ade Bashir Ahmad Gusau, kuma sakatare wannan jam'iyya ta mai albarka. Jawabai sun gabata hakika a dukkan abin da ya kamata a tattauna an tattauna a kai game da wannan ƙorafi da aka kawo mana daga ƙaramar hukumar mulki Birnin Magaji da ainihin kuma zaɓa ta Birnin Magaji. Wannan gaskiya ni bai mamaki ba, kamar yadda na ga wani bidiyo yana yawo ana magana cewa an dakatar da ɗaya daga cikin ainihin stakeholders namu na wannan jam'iyya, wato Honorable Aminu Sani. Abin da bai mamaki ba, wato shi dai shugaban jam'iyya ta mata APC mutum ne wanda yake Allah da ya ba shi shugabanci ne bai san me shugabanci, kuma baya da ilimi, baya da experience zai amfani da shi na ganin cewa wani irin hukunci ya kamata a gabatar ko kuma a tabbatar. Ana iza shi ne akan wasu umarni na wasu shugabanni da yake wa biyayya, da yake ganin akwai buƙatar shi bari. Akan wannan dalilin ce bai mamaki ba, saboda shugabancin kanshi akwai alamar tambaya gare shi. Su kuma waɗanda ya iza, na yi mamaki irin experience da ainihin ilimi da muke gani sakataren mun jam'iyya Allah ya bashi a cikin sanin meye jam'iyya. A shi kan shi publicity daga yana jawabai akan cewa lalle ga abin da aka tabbatar. Shi tsari na tabbatar da koran mutum jam'iyya ai ba ɓoye yake ba. Tsari ne wanda muna da constitution namu na jam'iyyar APC, an yi bayanin tsarin da ake bi domin a tabbatar da koran wanda aka gani ya yi laifi a cikin jam'iyya. A cikin jawabai da report da muka samu, mun karanta, mun tabbatar jawabin da aka yi, babu wani tsari guda da an kai wanda doka ta ba su damar su ce su kori. In dai abu ne kawai ƙashin kansu, ra'ayin kansu na mutum biyu daga cikin mazaɓa. Wannan shi yasa nace bai mamaki ba. Abin da ke so in tabbatar ma da ainihin a wannan bayan Allah su wannan ƙorafi.
Sai sun gabata a zaman mu a nan, mun zo don kishin jam'iyya. Jam'iyya ba mai ita, ta fi ƙarfin kowa, kowa ƙarƙashin ta yake. In ma takara kake ta gwamna ko shugaban ƙasa, ba ka takara sai ka da jam'iyya. Za ka jam'iyya ba ta ma ƙarƙashin kowa, sai ka zan ƙarƙashin ta kowa ya kai. Za ka tabbatar muku da cewa mu da muka yi a nan mun ga jiya, mun ga yau, mun saba da irin wannan abu, ba sabo ba ne gare mu. Mun gwamnati tun 1999 mun ka kai har 2003 mun ka kai, 2007 mun ka kai, 2015 mun ka kai, 2019 saboda kuskure, saboda girman kan wasu shugabanni mun kai an ka karɓe. 2019 ma an yi kuskure aka karɓa. Yanzu ma gashi mun samu shugaban sakacin shugabanci, mun samu rashin iya shugabanci, mun samu rashin daraja mutane. Don ba haka da ban faɗa zaɓe ba. APC tun 1990 ba taɓa faɗa zaɓe ba a Zamfara. Amma yanzu da mun samu jagorori masu alfahari, masu ganin sun isa, sun yi ƙarfin Allah, sun samu faɗi. Su masu wata nan babu yaron su, sai dai ana mu ko ware mu, kuma da su mun ka fara, mun san da kawo haro, mun san da irin kai yanzu. Ba ku da wadanu, ba ku da wadanu. Kwanta wannan abu da aka kawo za mu rama, za mu rama muku. Kuma yaƙi a'a zan cire rigata.
A tabbatar da shi da kai haka.
Shi ne mutum yake zuwa.
A tabbatar da shi da kai haka.
Ina zuwa. Shi ne mutum zai kai.
A tabbatar da shi da
Ba kan yara. Bai da ilimi, bai iya rubuta. Ina magana kan masu iya ganin sun isa, masu ganin sun iya rubutu rubutu. Rubutu mun iya, ko magana mun iya. Mun san mutane za ka sani mun sani. To daga yan yau mun ɗaura tsarin tashin hankali. Ina son zama lafiya mu yi, in kuma tashin hankali mu yi. Wasu rabu wata
Mafara kuma EXCO official na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Alhamdulillahi, Alhamdulillah, abin da zan fara da shi sai mu yi godiya ga Allah, gode ma Allah da Allah ya sa mutanen Birnin Magaji mutane ne masu natsuwa da hankali da abin da ya dace su yi. Inda kuka yi EXCO na Birnin Magaji, Allah ya saka muku da alheri. Abin da kun ka yi, kun gwada dattako kuma kun gwada amana. Kuma da ma haka dai aka son siyasa. Ka riƙe amana, duk abin da haka ka tsaya gare shi tsakaninka da Allah, Allah zai taimake ka. Muna fatan wannan abu da kuka kawo na ƙorafi gare mu matsayin mu na dattijan jam'iyya, haƙiƙanin gaskiya kun yi tunani. Sannan mu ma aikin da kuka aza muna za mu yi shi tsakaninmu da Allah, mu yi duk gwargwadon halin yadda za mu yi nemo muku haƙƙinku, mu nemo ma jama'iyyar mu mai albarka haƙƙinta. Domin kamar yadda wani ɗan uwana ya ce, an yi ta takalan mu, an yi ta takalan mu, EXCO ɗin ga biyu bisa uku ɗin mu, a ɗaya ma bisa ɗaya ɗaya na ma aka hulɗa da su, amma mun ka hankuri saboda muna son jama'iyya, ba mu dai son abin da ya samu jama'iyya. Don haka muka yi hankuri, mun ka daure, mun ka hankuri, mun ka daure don muna son jama'iyya, don dai ba mu son abin da ya samu jama'iyya. Wallahi in za mu zauna mu faɗi abubuwan da waɗannan shugabanni da na ƙulla wanga abu suka yi mana gaban shugabannin jama'iyya, in ka gaba ai musu wani abu, wallahi babu adalci Najeriya, wallahi babu shi. In dai za a yi adalci a Najeriya, wallahi muka zauna gaban national chairman mun ka faɗa mai abin da waɗanga shugabanni da na ƙulla rikici a cikin jama'iyyar APC, wallahi in za a tsaya su a yadda da abin da za mu faɗi bisa gaskiya, wallahi su mutallahi in ka gaba a yi masu komi ba, wallahi magana adalci Najeriya babu ta. Mu irin mu masu waɗanga shekaru sai mu aje siyasa saboda babu adalci a cikinta. Amma in dai za a yi adalci, to in an muka zo gaban shugabanni, a ban mu don Allah kada a ƙwace mu, ku bari mu haɗi abubuwan da an kai muna. Kuma wallahi wallahi kamar da ɗan uwana ce, mun ruha kuma mun gwada dattako. Wallahi mu EXCO na jama'iyya da mazanmu da matanmu waɗanda an ka halatta, waɗanda an ka rantsasuwa da Ƙur'ani, mutanen ga an rantsar da mu da Ƙur'ani tare da su, sun ka zaka sun ka ware mu jama'a, sun ka zo su kai abin son zuciyarsu. Wallahi yan Birnin Magaji, mu ma kun cece mu. Allah ya saka muku da alheri, don wannan shi zai zama dalilin abin da yasa za mu faɗa abin da ka cutar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
APC Zonal Youth Leader. A wasu jawabi duka sun yi jawabi. Wanda ake dai a nan gare mu, suna neman gida mai albarka, EXCO ɗin da muke zaune a nan, tabbatar da mai da shi jagoran mu na wanga zama ya bayyana cewa za a ɗauki wannan takarda a kai ta har National Headquarter. Muna neman gaba ɗayan mu dunkule gaba ɗaya mu tabbatar da kora na waɗannan mutane. Ina neman goyon bayan ku, ba ni ɗaya ba, duka mu mu tsaye gaba ɗaya guda mu tabbatar da kora waɗannan mutane. Tunda dai mun riga mun sani ba sani abu mai ba. Mun ɓoye, mun ɓoye, mun ɓoye. Tun yanzu abu ya hito hili, to kamata mu hito hili mu tabbatar da abin da muke yi.
Muhammad Tafarkin Gusau, yawan Ƙauran Namoda, mabuɗin Damba. A ƙorafi da jama'ar ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji suka kawo, musamman EXCO na jam'iyyar APC ƙaramar hukumar mulki Birnin Magaji da suke a nan, daga gabatar da ƙorafin EXCO ɗinsu na waɗin Birnin Magaji, kuma shaidana da ta kunno kai da kuma kira da suke yi ga wannan kwamiti ko kuma wannan jagoranci na wannan jam'iyya da ya duba masu wannan koke nasu na masu son kawo masu hatsaniya da rashin son zaman lafiya daga ƙaramar hukumar mulkin su. Ina kira ga wannan gida a kada ya yi ƙasa a gwiwa, duk inda ya kamata ya kurɗa ya shiga ya fita, to a kurɗa domin a ceto al'ummar wannan yanki. Sannan a gano an yi musu adalci. Wannan al'amari yana faruwa ne daga danniya. In ka ga ana tajin-tajin, wasu aka danne yake haifar da waɗannan. In ba a ji ba, to gani fa za a yi. In fa ana magana ba a ji, to za a fa gani a ƙasa. Saboda haka muna kira ga jagorori na jam'iyya ɗauki matakin daidaita ta kuma a saita ta, a samar da haɗin kai a cikinta. Sannan kore-kore a cikin jam'iyya, waɗannan su zauna su kori wancan, waɗannan su kori wancan, jam'iyya ba ta tafiya haka. Saboda haka ina kira ga gida a zamna a yi gyara a kuma samar da haɗin kan jam'iyya. Mu nan alal haƙiƙa duk wanda ya ce zai kore mu, to mu za mu kai ƙawa mu ga cewa ba mu kori ba. Kuma yadda constitution ya kawo ka, shi ya kawo mai muƙamin ward har zuwa ruwa, yana nan rubuce cikin constitution na jam'iyya. Sannan a taho a haifar da abin da ake son a haifar bai, a bari jam'iyya ta zauna lafiya da haɗin kan 'ya'yan jam'iyya. Saboda haka aiki na waɗannan EXCO na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji da sa hannunsu, ina ba da goyon baya ga abin da sun ka kawo na koke kuma a gabatar da shi har national.
Daga jawaban da wannan bayan Allah suka yi, kuma ina goyon bayan waɗannan matakai da ya kamata a ɗauka. Sunana Bello Mani, Assistant Financial, kuma ina goyon bayan wannan mataki da wannan shugabanni suka ɗauka na dukkan ladabi da hukuncin da za a yi wannan bayan Allah wanda suka kawo wannan fitina, sun kawo ma jam'iyyar mu ta APC gaba da son ja mata hasara irin wadda ta faru a 2019. Ina goyon bayan a ladabtar da su.
Shafa'atu Bello Imam, Zonal Woman Leader, Zamfara North. To ina kira ga wannan gida mai albarka da muka tsayu domin an san ƙorafin 'yan Birnin Magaji, ba ma 'yan Birnin Magaji kaɗai ba, duk wani mai ƙorafi inda jam'iyyar APC yake, a shirye muke da mu anshe ta domin tabbatar da zaman lafiya. Ina goyon baya 100%, za mu kuma ɗauki kayanku da izinin Allah, ƙorafinku har zuwa national. Allahu Rabbi za a karɓar maku 'yancinku, kuma mu ma za a karɓar mana 'yancinmu. Ba mu yadda da abin da aka yi muku ba, kuma muna goyon bayan ku 100%, kuma insha Allahu Rabbi muna bisa kan wannan turba da muka tsaya na cewa zaman lahiya a cikin APC da izinin Ubangiji. In suna son zaman lafiya za a yi shi, in ba su so kuma kowane an iya, kowa zai iya yin duk abin da suke tunani. Babu wanda muke tsoro, ba gudu ba ja da baya. Kowa in aka gan shi ya rashin kunya ba ya gada ba ne, siyo waye ya aji. Kowa na iyawa, ni ma nan ina aje rigar gidan limanci, na iya rashin kunya. Amma yanzu ba ita na zo yi ba, mun zo karɓar ƙorafi, don haka kuma insha Allahu ƙorafinku ya karɓu. A tsaye muke da ƙawahunmu da izinin Allah, duk inda za a je a shirye nake da zan tafi. Ba dare ba rana ba ruwa ba iska, a shirye muke. Ina godiya daga wannan gida.
Sunana Zalihatu Sadiq Sani, Zonal Woman Leader, Zamfara West. Yau, EXCO ɗinmu, ina dai muku congratulations. Ina ƙara jaddada congratulations ina gare ku domin tsakani da Allah, tsakani da Allah, duk inda masu hankuri sun ka kai mun kai masu hankuri. Mun yi enduring, mun yi enduring, mun yi enduring abubuwan da aka yi muna, abubuwan nan sun wuce ma misali. Amma mun yi hankuri domin ba don abin da za mu samu muka yi ba, don mu kare mutuncin jam'iyyar APC cikin jihar Zamfara, shi yasa muka yi ta hankuri. Kuma insha Allahu karim jam'iyyar APC ta jihar Zamfara za ta ɗore cikin zaman lahiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wasu masu kawo ɓaraka Allah shi zai bayyana su ya hidda su. Domin Allah shi bai zalunci. Kada ka yadda ka zalunci ɗan uwanka, domin duk wanda ya zalunci, Allah ya rance da zati ne zai rama zaluncin nan. Sannan kuma baka san lokacin da zaluncin nan, ramuwar zalunci, Allah zai ɗauka maka fansa gare ta ba. Saboda haka, ‘yan uwana ‘yan jam'iyyar APC, mu ci gaba da hankuri, hankurin nan, domin Allah ya ce in kai hankuri kaɗan, in kai hankuri baka ji daɗin hankuri ba, to kaɗan ka yi. Amma ga mu nan cikin hankuri, muna ta hankuri, muna ta hankuri, ba abin da bamu gani ba. Saboda haka, insha Allahul Karim, muna fatan wannan abu ya zama darasi ga wasu in aka aiwatar da abin da aka aiwatar gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bismillah. Jama'a, assalamu alaikum. Abu na farko, ina ma Esco murna da fata alheri. Da 'yan Birnin Magaji, ina muku murna da fata alheri.
‘Yan uwana ESCO masu wannan raji na ceto jam'iyya ta APC ta jihar Zamfara, kun dai ji a ƙorafe-ƙorafe daga ƙaramar hukumar Birnin Magaji, kuma kowa an ji nashi contribution, nashi gudunmawa akan wannan matsala. Kamar yadda na gaya muku cewa ESCO ne masu ceto jam'iyya ta jihar Zamfara, jam'iyyar mu mai albarka ta APC. Kun san irin bambancin da muka samu lokacin kamfen. Ana kamfen, ana buƙatar jam'iyyar APC ta ci zaɓe, amma shugabancin wannan jam'iyya yana nuna bambanci ga ESCO na wannan jam'iyya. Idan za a je wurin kamfen, za a ce wane ɗan gidan wane ne, ba za a je da shi ba, wane ɗan gidan wane ne, ba za a je da shi ba. In an ba da abun jam'iyya, za a ce wannan wane baya da biyayya gare mu, ba za a ba shi ba. Don haka wannan aka yi, muka yi haƙuri. Sannan kuke bayan kamfen, an zo an ba da abubuwa ga jam'iyya, an ce a raba ma 'yan jam'iyya, a raba ma ESCO na jam'iyya. Kuma ku kun san da cewa haƙoƙinmu ne waɗanda da doka ta tanadi a bamu, kuma aka hana muna, aka gaya mana cewa ƙarhi ya ci muna, in muna da ƙarhi mu zo mu amsa. Sanin ku ne an zo ga azumi, an ba jam'iyya kayayyaki a raba ga ESCO na jam'iyya. Wasu an ba su, wasu kuma an nuna ƙarhi ya ci masu. Har bayan sallah duk an yi wannan. Don haka ga yanzu gaskiya ba za mu taɓa bari a ce jam'iyyar APC wani na mulkin ta daga cikin ɗaki ne ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka koma cikin ɗaki ka ce kana mulkin jam'iyyar APC, ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Bisa ga tattaunawa da muka yi, mu wannan ESCO, kamar da kuka gani, wannan ƙorafi da mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji suka kawo, mun karɓe shi, kuma muna tabbatar muku da cewa za mu kai shi gaban jam'iyya national. Amma kun san da cewa ba mai ikon dakatar da wani ESCO sai ESCO na mazaɓa. Kuma idan ESCO na mazaɓa sun yi hukunci, kai matsayinka ESCO na jiha ko matsayinka chairman na party na jiha, baka da ikon dakatar da ESCO na mazaɓa akan hukuncin da suka yi. Don haka bisa ga wannan muke amfani da wannan dama mu tabbatar da cewa duk abin da mutanen ƙaramar hukumar mulki na Birnin Magaji suka kawo, jam'iyya ta karɓa. Sannan duk recommendation da shawarwari da suka bayar a cikin wannan takarda, mun karɓe su kuma mun aiwatar da su. Za mu karanta kamar yadda suka aiko cewa mazaɓar Birnin Magaji ta dakatar da mutum huɗu waɗanda suka yi wannan aika-aika domin suna son su ga rashin zaman lahiya da kwanciyar hankali, rashin kwanciyar hankali ya samu jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Don haka ba za mu taɓa lamunta wannan ba. Na ɗai, ESCO na mazaɓa na mazaɓar Birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da Honorable Ibrahim Umar Ɗangaladima, sakataren jam'iyya na APC na jiha, sun dakatar da shi daga jam'iyyar APC. Mu ma mun aminta da wannan dakatarwa. Haka kuma ESCO na mazaɓa na birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da Alhaji Yusuf Adamu A Goma, ciyaman na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, sun dakatar da shi daga zama memba na jam'iyyar APC. Mu ma mun aminta da wannan dakatarwa. Haka kuma ESCO na mazaɓa na Birnin Magaji sun aminta da dakatar da Bello Mai Zogale, wanda ake sani da Bello Mai Amaka, ciyaman na mazaɓa ta jam'iyyar APC ta Birnin Magaji, a sun dakatar da shi daga jam'iyyar APC. Mu ma mun tabbatar da wannan hukunci. Haka kuma ESCO na mazaɓa ta Birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da sakataren jam'iyya na mazaɓa Salmanu Umar daga jam'iyyar APC. Mu ma mun tabbatar da wannan hukunci. Don haka ina sanar da jama'a cewa daga yau waɗannan bayan Allah guda huɗu da muka karanta muku, Honorable Ibrahim Ɗangaladima, Alhaji Yusuf A Goma, Alhaji Bello Mai Zogale da Salmanu Umar, daga yau ba 'yan jam'iyyar APC ba ne sai an gama binciken da ake yi. Duk su daina gabatar da kansu, su daina gabatar da kansu a matsayin sakataren jam'iyya na jiha ko ciyaman na jam'iyya na local government ko ciyaman na jam'iyya na mazaɓa ko sakataren mazaɓa na jam'iyyar APC. Daga yau su daina gabatar da kansu, duk inda suka je su daina gabatar da kansu akan wayannan mukamai. Bal ma su daina gabatar da kansu a matsayin 'yan jam'iyyar APC. Duk wanda ya yi aiki da su a wannan mukami ko a wannan bagire na 'yan jam'iyyar APC ko kuma masu mukamin jam'iyyar APC, sun yi shi a kan kansu ba da yawun jam'iyya ba. Da muka gabatar duk hukunce-hukuncen da wa'annan suka gabatar, duk wani hukunci da suka gabatar a jam'iyyar APC, wannan hukunci mun dakatar da shi. Duk wani wanda suka kora bai koru ba, yana nan cikin jam'iyyar APC. Duk wani wanda suka dakatar bai dakatu ba, yana nan cikin jam'iyyar APC. Don haka wannan kwamiti mai rajin ya ga cewa an samu adalci da daidaito a cikin jam'iyyar APC ya fara aiki domin shi tabbatar da cewa jam'iyyar APC ta samu gindin zama a cikin jihar Zamfara. Wassalamu alaikum.